Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ladidi Kwadaga na marubuciya Binta Umar Abbale, wacce aka fi sani da Bintu Batula, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Hakim ya buga mata tsawa tare da faɗin, maza je ki rage kayan nan, idan ba haka ba wallahi in ki zuwa da ke. Da gudu ta koma ɗakinta. Ihun Ladidi ne ya cika gidan inda har daga waje ma ana jin ta, sai zagaye tsakar gidan take tana buga tsalle mai. Koko na bin ta sai ta kama ta. Hannunta riƙe da sabuwar reza cikin takardarta. Faɗi take, ba za ki tsaya ba ko Ladidi? Ki daina wahalar da ni, gwara ki tsaya a aske miki. Ke ma kya huta da wannan azababbiyar kwarkwatar da ta dame ki. Ladidi ta ce wallahi ba za ki min aski ba. Haka kurum sai ki ce sai kin aske min gashi. Ina ruwanki da kwarkwata, ki bar min kayata mana. Mai koko ta kanta da sauri za ta damƙe ta, ta buga wani uban tsalle. Sai ga ta ta tsallake rijiya da baya. A gigice mai koko take salati, babu shiri ta je ta ajiye reza tana faɗin kin ga. Na ajiye reza, fito daga bayan rijiyar. Hidima ke kafaɗa ta tana faɗin wato in fito ki kama ni, wallahi na ga dama sai in faɗa rijiyar ma. Sanin rashin hankali da gaɓanta na Ladidi ya sa mai koko ta fara rarrashinta da daddaɗan kalamai ta ce kin ga, ɗazu mun yi magana da Mairo mai dashi cewar za ta bani ɗauka ta uku. Shi ne na ce da ta bani zan shiga kasuwar birni na siyo miki kayan kallo. Ladidi ta sa dariya tana faɗin na gane wayo za ki yi min, ni sai na faɗa rijiyar ma. Ta yi taga-taga kamar za ta faɗa, mai koko ta rabka salati. Zanin tana ƙoƙarin faɗuwa ta yi waje da sauri, ko ina za ta oho. Dariya Ladidi take mata, ta buga tsalle ta fita daga bayan rijiyar. Can wani guri da ya rushe cikin gidan ta je ta ɓuya, da ke tun da gurin ya rushe babu mai zuwa gurin. Mai koko ta dawo ciki tare da wasu mutane biyu, ita a nufin ta su taya ta bawa Ladidi haƙuri. Wayan babu ita a gurin. Wani irin salati mai koko ta kurma ta yi bakin rijiyar gadan-gadan tana faɗin shi kenan ta faɗa cikin rijiyar. Dama na san halin Ladidi. Komai ta ce za ta yi sai ta yi. Kuka ta fara yi tana ƙara zura kanta cikin rijiyar, sai aka yi sa'a tarwaɗar da ke rijiyar suka dinga motsi a ciki. Kuka sosai mai koko take tana face majina. Ta ce kun yi tsaye, me amfanin ku? Ku zo ku shiga ku ɗauko ta, idan ma mutuwa za ta yi ta mutu a gabana. Kallon juna suka yi suka kama hanyar fita suna faɗin a'a mai koko, bari dai mu garzaya mu kira miki sarkin ruwa. Wannan yarinyar mai ƙwanƙwamai wataƙila ma su suka ja ta ta faɗa ciki. Haka kawai mu shiga su kama mu, domin ita suna iya sakinta tunda tasu ce. Mai koko ta saki baki har suka fice, suna fita ɗaya ce Allah ya sa ma su kai ta bakin ruwa su ɗauke kayansu kowa ya huta da masifa. Mai koko ta leƙa rijiya tana faɗin mai yasa za ki yi min haka Aminatu, me yasa za ki yi min? Ke kaɗai nake kallo a matsayin Aminu, shi ne za ki faɗa rijiya? Haba Ladidiya, ki yi haƙuri da halina da halin kawunki. Majina ta face da gefen zaninta sai zura kanta take cikin rijiya tana sambatu. Ladidi ta leko daga kanta ta wata ‘yar kafa sai dariya take yi wa mai koko, ganin yadda take kuka tana face majina. Dariya har sai da ta kwanta. Kafin ka ce kwabo labari ya bazu a cikin unguwar Ladidi ta faɗa rijiya. Wasu sun yi jaje, wasu ko murna suke cewar an rage mugun iri. Alhana gurin sana'arsa labari ya riske shi, babu shiri ya taho gida, ko kayan sana'ar bai ɗauko ba. Mai koko kuwa ganin kamar tana son faɗawa cikin rijiyar ya sa maƙotan suka nufi gidansu da ita, sai sambatu take. Hakan ya ba wa Ladidi damar fitowa daga maɓoyarta ta yi waje a guje, kanta ko ɗan kwali babu. Wani abun mamaki da al'ajabi, idan ka kalli gashin nata sai ya baka tsoro, domin duk ya dunƙule ya cure guri guda ya yi wata muguwar dauɗa. Ga tsakin kwarkwata da amosani, man birjik, wani gurin salsal babu ɗigon gashi, wani gurin da akwai. Ita kanta idan tana sosawa, ciro gashin take da hannunta ta yar. Ni kaina sai da na ce Ladidi da kin sani kin bari an yi miki aski, domin shi ne mafita a gare ki. Dan hanyar titi ta nufa tana ta fafarar gudu kamar mahaukaciya, ko da wasa babu wanda ya ga gilmawarta. Sarkin ruwa tare da jama'ar gari suka shiga cikin gidan. Jin an ce ga sarkin ruwa nan ya zo ya sa mai koko fitowa daga gidan da take. Da sauri duk ta yi wujiga-wujiga suka haɗu da Ɗalha, sai gumi yake zabgawa. Babu wanda ya ce da ɗan uwansa komai suka afka cikin gida.
To duk iya lalube sarki ruwa ya yi amma bai ga Ladidi ba. Kusan awarsa guda a cikin ruwan ya fito yana Ladidi tana cikin rijiyar nan to ko da na ganta domin na baje basira ta sako da loko, kogo da koguna babu inda ban duba ba bata ciki. Guri ya tsit daidai jama'a suka fara fita suna surutu cewa dama tuntuni suna zargin yarinyar 'yar ruwa ce, to gwara da suka ɗauke kayansu kowa ya huta. Suna hira irin ta abokai sai dariya suke ma junansu. Salima na bayan mota da waya a hannunta tana chatting da friend ɗinta. Sam ba ta jin abin da suke cewa, to su ma ƙasa-ƙasa suke hirarsu. Har suka shigo Kano suka ɗauki hanyar ƙauyen ɗan kunkuru. Yusuf ya ce, har na fara jin wata iska mai daɗi wallahi. Dariya Hakimi ya ce, sai ma ka shiga garin sosai za ka ji daɗinsa. Shiru babu hayaniya sai manyan bishiyu masu ba da iska mai daɗi. Wani danƙararren gate nake hangowa tun daga nesa. Nan na ga Hakim ya nufa da mota, wasu mutane da ke tsaye bakin gurin suka buɗe masa gate ɗin ya shiga da motar ciki. Sai da ya yi tafiya sosai sannan ya samu guri ya fakin. Yusuf ya fito daga motar yana faɗin, "Wow, ka ga guri sai ka ce a ƙasar waje yaro." Murmushi Hakim ya kashe motar fito yana miƙa ta gajiya. Gurin kawai yake bi da kallo cike da sha'awa, irin bukkokin nan na ƙasar waje. Biyu da gurin kiwo an kewaye shi, na kaji daban, na kifi daban, na talo-talo daban. Kowanne an kewaye shi. Gefen hannunsa kuma wasu manya-manyan lambu ne a kewaye da raga. Ƙofar da mutum zai shiga tana can baya. Da sauri ya ja hannun Yusuf suka nufi gurin shiga, Salima na bin sa a baya tana tsalle da dariya. Faɗi take, zan ci ɗata in more abuna. Dama a Abuja babu sai mutum ya sha wahala kafin ya samu. Suna shiga kowa ya kama gabansa domin kashe kwarkwatar idonsa. Hakim ya nutsa sosai ciki ya ji motsi saman bishiya. Daga kai ya da sauri wata halitta ya gani, ita ba mutum ba ita ba aljana ba. Gabansa ya faɗi. Da ke namijin duniya ne sai ya dake yana heje cikin zuciyarsa. Cikin jarumta ya ce, ke wace ce ke, mutum ko aljana? Ladidi ta tsira masa ido tana kallonsa, a zuciyarta ta ce dube shi. Kyakkyawa ɗan birni ya sa fararen kaya, gaskiya ya yi kyau. Buga mata tsawa ya yi a karo na biyu ya sake faɗin mutum ko aljan. Na ce kun tsira min ido babu kyawun gani kuna kallo. Soso kan da ta yi ta ciwo kwarkwata har biyu ta kalle shi ya kalle ta daga saman bishiyar. Ta sako masa kwarkwatar ta faɗo jikinsa. Abin ga da fararen kaya ai kuwa nan take suka nuna kwarkwatar. Ga ta nan tana bin gefen kafaɗar shi har guda biyu. Tsalle ya buga ganin ƙwaro baƙi na bin jikinsa ya buge ta cike da ƙyanƙyami. Ya tsartar da yawu ya ɗago kansa a fusace. Ganin ta yayi maƙale jikin bishiyar tana ƙoƙarin saukowa kamar mai sufa. Dira ƙasa ta yi saurin matsawa baya, gaban shi na bugawa amma idan ka kalli fuskarsa ba za ka gane razanarsa ba. Cikin minti 2 ya gama ƙare mata kallo. Ƙanjamammiyar yarinya mai ƙirar muciya, kanta wani gurin da gashi wani gurin babu. Fuskarta a rame sai uban dogon hanci irin na aljanu. Ga hannunta da ƙafarta ƙananu duk jijiya. Hiji yake cikin zuciyarsa ya ce ke aljana ce ko mutum? Kai tsaye ta ce aljana ce. Cikin tsawa ya ce bar nan yanzu don ubanki ko na zane ki. Da gani ke ba aljana ba ce, iblishiya ce. Me ya kawo ki nan har da hawa kan bishiya? Kar ka ƙara zagi na, ta faɗa idonta a kansa. A zabure ya ce ubanki uwarki, ka ji ni da shegiyar yarinya ƙazama, zo ki fice daga gurin nan ko in karya miki ƙafafu. Ya ƙara magana yana zuwa kanta. Wani tsalle ta buga ta ɗane jikin bishiyar mangwaro can ƙololuwa. Cikin mamaki ya ɗaga kai yana kallonta, ita ma shi take kallo ta ce, idan ka isa ka zo ka kore ni, bayan ma gonar ta kakana ce kuka sace mana. Hakim ya saki baki ga lala yana kallonta. Wasu mangwaro ta ciro sun gaji da nuna, ta mulmula su suka yi ruwa, ta fasa da bakinta, ta saita shi ta jefo masa a jiki. Kafin ka ce me ya fallatsa ya ɓata masa duk gaban rigarsa da fuskarsa. Cikin tsantsar ɓacin rai ya ɗaga kansa sama yana kallon ta tana ƙoƙarin saukowa sai dariya take ƙyalƙyala masa. Tana dira ƙasa ya cafki hannunta wanda ya ji tamkar ya riƙe busasshen ice don tauri. Ƙoƙarin fuske hannunta take tana zabga masa harara tamkar idonta zai faɗo ƙasa. A fusace ya kai mata wani wawan mari ta kauce da sauri, amma duk da haka sai da ya sami gefen fuskarta. Zagi ta ɗura masa tana tsalle kamar za ta kai masa duka take faɗin, sakar min hannuna, ni ba 'yar iska ba ce. Hakim ya buge mata baki da ɗaya hannun nasa kafin ka ce kwabo jini ya fara zuba. Ihu ta kurma wanda ya sa su Yusuf suka runtumo da gudu gurin. Hakim na tsaye hannunsa tsam da na Ladidi sai bige-bige take tana kwanciya a ƙasa. Dole sai ta ƙwace daga hannunsa. Wawan hauri ya kai mata da ƙafar shi guda.
Ta ƙara ƙwala ƙara tana kuza masa ashariya. Yusuf ya ƙaraso gurin hankali a tashe yake faɗin, wai me yake faruwa ne? Wannan yarinyar fa daga ina? Baƙin ciki da ɓacin rai yana shi cewa uffan, sai cije baki yake yana dukanta da ƙafarsa. Salima ta ƙaraso gurin jikinta a sanye take faɗin, "Bros, waye ya ɓata maka jiki da wannan ƙazantar?" Yusuf ya kai dubansa gurin shi, sam bai lura ba. Hankalinsa na kan Ladidi, har yanzu hannunta na riƙe a nashi yana dukanta da ƙafafunsa. Ita kuma bakinta bai bar zaginsa ba. Tana ɗebo ƙasar gurin tana watsa masa a jiki. Yusuf ya fara ƙoƙarin ƙwace ta daga hannunsa, ya fuske da ƙarfi ya wani irin mugun bol da ita. Ta gangara can gurin ƙofar fita, kanta ya bugu da wani dutse. Da sauri ta miƙe tamkar ba ita aka yi wannan dukan ba. Wani mugun tsalle ta yi sai ga ta a gabansa. Dama ya tsammaci zuwanta. Ƙafarsa ya sanya ya taɗe ta ta faɗa a gurin a sume. Yusuf ya saka salati yana faɗin, shi kenan. Ka kashe yarinyar mutane ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salima ta fashe da kuka ta yi kan Ladidi tana tattaɓa jikinta. Yusuf ya fita daga gurin da sauri. Gabansa sai faɗuwa yake, ashe ƙaddara ce ta kawo shi. Shi ko Hakim ko a jikinsa, karkaɗe rigarsa ya cike da baƙin ciki da ɓacin rai yake ƙoƙarin barin gurin. Salima ta riƙe hannunsa tana kuka take faɗin, "Bros, ina za ka je? Ka tsaya ka duba wannan yarinyar ko su ma ta yi don girman Allah. Ni kam wallahi da na san haka za ta faru da ban biyo ka ba." Fuske hannunsa ya cikin ɓacin rai ya ce, "Yanzu ma kina iya komawa gida, babu wanda ya riƙe miki ƙafafu. Ga hanyar nan." Yana gama faɗin maganar shi ya fita daga gurin. Karo suka ci da Yusuf ya taho da sauri hannunsa riƙe da robar ruwa na faro. Ko kallonsa bai yi ba ya ficewarsa. Cikin sauri Yusuf ya ƙaraso gurin da Ladidi take kwance, ya buɗe ruwan ya fara zuba mata a fuskarta. A firgice ta miƙe zaune ta ƙwala ƙara. Waige-waige take tana neman Hakim a gurin. Salima ta riƙe hannunta tana son ta yi mata magana. Fuske hannunta ta yi da sauri ta miƙe tsaye tana faɗin, "Yana ina?" Duk suka miƙe suna kallonta. Yusuf ya ce, "Ke yarinya, me ya shigo da ke gurin nan? Da har kika jawo wa kanki suma." Banzan kallo ta yi masa ta murguɗa bakinta, bata ce masa komai ba ta bar gurin. Bagazan bagazan. Kallo suka bi ta da shi. Yusuf ya kalli Salima ya ce, "Anya kuwa yarinyar nan mai lafiya ce?" Salima ta kunshe dariya ta ce, "Lafiya talau, kamar ka manta da a ƙauye kake, dole ka ga haka." Yusuf ya girgiza kai ya ce, "Ni abin da ya bani mamaki da ita shine yadda ta shigo gurin nan, wallahi gaskiya ni ma na yi mamaki." Salima ta faɗa yayin da suke ƙoƙarin fita daga gurin. Ta inda ta shiga gurin ta nan ta haura ta fita, Hakim na kallon ta tun fitowar ta har lokacin da take haura katangar yana gani. A zuciyarsa yana mamakin ibilicin yarinyar. Yau ɗin nan zai sanya a kewaye katangar gurin da waya mai ƙayoyi duk saboda ita, dole kuma a zuba masu gadi a gurin. Tuni ya cire kayan da ta ɓata masa ya watsar da su a harabar gurin domin mugun ƙyanƙyami ne da shi. Idan ya tuno halittar yarinyar sai ya ji zuciyarsa tana wani irin tashi. Sosai zuciyarsa take masa zafi. Tun da yake a rayuwarsa babu wanda ya taɓa masa irin abin da yarinyar ta yi masa. Dole ne ya ɗauki mataki a kanta, matuƙar ya ƙara ganin ƙafarta a gidan. Karya ta zai yi kawai kowa ya huta. Su Yusuf suka ƙaraso gurin shi ya sha kunu domin baya son ma a yi masa magana. Simi-simi Salima ta shiga ciki, Yusuf ya samu kujera ya zauna yana kallon Hakim ɗin da yake ƙara yin kicin-kicin da fuska ya ce, "Zauna za mu yi magana da kai." A fusace ya jiyo yana faɗin, "Ubana ne kai zaka bani umarni?" Yusuf ya kalle shi da alama zuciyarsa har yanzu ba ta yi sanyi ba ya ce, "A'a, ba ubanka ba ne. To ka faɗi duk abin da za ka faɗa, kunne na yana ji." Ya ƙarashe maganar yana juya masa baya. Yusuf ya miƙe ya ƙarasa inda yake, kafaɗarsa ya dafa cikin taushin murya ya ce, "Aboki, wai me ya faru tsakaninka da yarinyar nan? Wallahi hankalina ya tashi sosai domin ta daɗe kafin ta farfaɗo. Haka kurum daga zuwan mu guri za ka yi kisan kai saboda zafin zuciya?" Hakim ya jiyo yana fuskantarsa cikin kaushin murya ya fara faɗa masa abin da ya faru. Yusuf ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Gaskiya kam yarinyar ba ta yi maka daidai ba, amma kai ma bai kamata ka yi mata irin wannan dukan ba. Saboda yadda na lura da ita kamar irin yaran nan ne masu lalurar ƙwaƙwalwa. Ka san ƙauye ko ɗansu na cuta ba sa mai da hankali sai abu ya yi tsanani. Sannan za ka gan sun nufi asibiti hankali a tashe." Zuciyarsa ce ta fara yin sanyi ya zauna kan kujera guda, Yusuf ma ya zauna kusa da shi ya ce, "Ka bari kawai yaro, wallahi zuciyata a lokacin ji nake tamkar na kashe ta na huta da baƙin ciki. Ka yi haƙuri don Allah ka rage zafin zuciya." Yusuf ya faɗa yana dukan kafaɗarsa. Salima ya kwala wa kira tana can ta shagala da kallon yadda aka tsara falo da kayan jin daɗi da more rayuwa.
Har ta kunna kallo tana yi ta ji kiran Big Brother. Amsawa ta ta miƙe da sauri, tana zuwa ya ce, "Ki shiga kicin ki mana abinci." "An gama, Big Bros," ta faɗa cike da bin umarni, kai tsaye kicin ɗin ta nufa. Gashi nan komai akwai na amfani, nan take ta fara aiki. To can gidan su Ladidiya kuwa, mai koko ta saddaƙar ta fawwala wa Allah cewa Ladidi ta mutu cikin rijiyar. Don haka mutane sun cika gidan ana yi mata ta'aziyya. Jama'a sun kewaye ta, tana zaune da carbi a hannu, ga idonta ya yi jajajir, ta ci kuka ta ƙoshi. Ɗalha na waje da mutane zazzaune kan tabarma, sam ya ƙi yarda cewa Ladidiya ta mutu cikin rijiyar. Ƙwaƙwalwarsa ta fi tunanin yarinyar tana can gurin gantarinta. Shi ya sa ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai zirga-zirga yake a gurin. Duk wanda ya zo gurin sai ya hau yi masa gaisuwa, ko kallon su baya yi. Tafiya take fakam-fakam, sake-sake kawai take a zuciyarta da tunanin ɗaukar fansa kan ɗan birni, sunan da ta sa masa kenan. Wallahi bai dake ta a banza ba, sai ta rama. Duk hanyar da za ta bi ta sani. Leɓenta ta taɓa da hannunta, cire hannunta ta tana girgiza kai, a fili ta ce, "Wallahi sai na rama. Idan ubanka ne shugaban ƙasa sai na rama. Ni ma sai na fasa maka baki. Za ka san ka taɓo Ladidi jikar mai koko. Bana barin ta kwana kuma bana manta ranar ɗaukar fansa." Da tafiyar ta ya gane ta, ita ce, jiki na rawa ya ƙwala mata kira. "Ladidi!" Da sauri ta jiyo tana waigen inda ta ji ana kiranta. Kakanta ne ɗan Fulani yake tahowa inda take, yana can gurin kiwo labari ya same shi na mutuwarta, shi ne ya taho cikin tashin hankali. Abin mamaki kuma sai gashi ya ganta a hanya. Yana ƙarasowa inda take ya damƙi hannunta, bai ce mata komai ba suka fara tafiya. Zumburo baki dai ta ce, "Ni ka sake ni, ka riƙe min hannu da ƙarfi. Ai gida za ni ba wani guri ba." Ɗan Fulani ya mata shiru, shi dai ƙoƙarin shi kawai ya ga ya dangana ta da gida. Hankalin kowa ya kwanta. Daga nesa jama'ar da ke gurin suka hango tahowarsu, sai aka fara kallon kallo tsakaninsu. Da suka tabbatar da cewa ita ce, sai kowa ya fara zura silifas ɗinsa yana guduwa. Ɗalha ya juya ya ga wayan, babu kowa a gurin. Girgiza kai kurum yayi yana jin wani ɗaci a cikin zuciyarsa. Wato Ladidi ta zama abin tsoro kenan. Ɗan Fulani ya damƙa ta a hannunsa yana faɗin, "Ga ta nan, can wajejen titi na gano ta tana tafiya ita kaɗai." Ɗalha ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, dama ni jikina na bani yarinyar nan tana raye. Amma jama'ar gari suna ta faɗin ta mutu a cikin ruwa. Allah na gode maka da ka bayyana mana ita, ko hankalin mai koko ya kwanta." Sai sannan Ladidi ta tuna da abin da ya faru ɗazu tsakaninta da mai koko. Dariya ta kece da shi. Ɗalha ya gaura mata mari yana faɗin, "Rufe min baki. Ɗan buhun ubanki, sha sha sha. Sha ka tafi. Na ga ranar da za ki yi hankali dai." Ɗan Fulani kuwa al'amarin Ladidi ya fara bashi tsoro, don haka ya ce, "Ɗalha, mu shiga cikin gida sai mu san abin yi." Kai tsaye cikin gida suka nufa. Ƙoƙarin shiga da ita cikin gidan tana turjewa, Ɗalha ya kwaɗe mata ƙeya yana faɗin, "Za ki wuce mu je ko kuwa? Kin ta yawo da mutane hankali. Gidan buhun ubanki za ki je ne?" Ihu ta kurma wanda ya sa mai koko da sauran jama'ar gidan miƙewa tsaye, da sauri suka yi waje suna salati. Kafin su rufe bakin su sai ga Ladidi an shigo da ita tana turjewa. Mai koko ta buɗe baki za ta yi magana, Ɗalha ya katse ta ta hanyar cewa, "Don Allah kar ku tsorata da ganinta. Dama na faɗa muku tana raye bata mutu ba. Gashi a can bakin titi ɗan Fulani ya gano ta, wanda shi ma labari ne ya riske shi har inda yake kiwo cewa ta mutu." Mai koko ta ƙarasa gurin da jiki a sanyaye, zuwa yanzun ita ma ta fara tsorata da al'amarin Ladidi. Da muryarta wacce ta sha kuka ta gaji ta ce, "Ladidiya, dama baki faɗa rijiya ba, me yasa kika yi min haka, Ladidi?" Turo baki dai ta ce, "Ni fa ban faɗa rijiya ba, kin ga gurin da na ɓuyar miki fa." Mai koko ta bi hannunta da kallo cike da mamaki da al'ajabi. Matan da suke tsaitsaye a gurin duk suka tsure, sai zare ido suke, burinsu kawai su bar gidan. Mai koko ta ce, "Sa to da aka duba ba a ganki ba." Shiru ta yi mata. Ɗalha ya dubi matan da ke tsaitsaye ya ce, "Kowacce tana iya tafiya." Ai kuwa kafin ka ce kwabo duk sun zura takalmansu suna bangazar juna suka fita daga gidan. Kowacce cikinta ya ɗuri ruwa. Ɗan Fulani ya ce, "Ku zauna za mu yi magana ta fahimta." Mai koko ta ja hannun Ladidi suka zauna kan tabarma. Ɗalha suka zauna Shi da Ɗalha suka zauna a benci. Ɗan Fulani ya kalli mai koko a natse ya ce, "Al'amarin yarinyar nan ya soma bani tsoro, saboda haka na yanke wata shawara." Mai koko ta ce, "Ai kana da iko a kanta tunda kai ka haifi mahaifiyarta." Ya ce, "Na yanke shawarar cewa gobe insha Allahu zan kawo malamin ruƙiyya zai yi mata. Idan da makarai a jikinta sai a sulhunta da su."
Shiru ta yi na minti 2 ta ɗago kai tana kallon su ta ce, ba wai na ƙi taka ba ne, gaskiya ka janye maganar ruƙiyar nan domin su waɗannan mutane ba a haka da su, idan kuma ba su suka raɓe ta ba, kaga sai a jawo mata su da hujja. A bar maganar ruƙiya mu ci gaba da yi mata addu'a. Ɗan Fulani da Ɗalha suka kalli juna, girgiza kai kurum Ɗalha yake. Ya san dama mai koko ba za ta yarda ba. Shi kuwa ɗan Fulani saboda tsabar haushi da takaici bai sake cewa komai ba, ya miƙe yana masa sallama. Sama-sama mai koko ta amsa masa. Ɗalha ya miƙe domin ya raka shi, mai koko ta dinga rarrashin Ladidi. Ta lallaɓa ta tamkar ba wacce ta yi mata laifi ba. Ta ce tashi ga ruwan zafi can mu je ki wanka ko. Maƙale kafaɗa ta yi ta ce akwai miyar kifi nan a flas na ajiye miki, sai ki siyo biredi. Miƙewa ta yi zaune tana sosa ni zan yi wanka na gaskiya. Ta ce i amma zan cuɗa miki baya. Miƙewa ta yi tana tuɓa kayan jikinta, ita kuma ta nufi kicin ɗin. Bakin rijiya ta tsuguna tana wasa da ruwan wankan, mai koko ta ƙaraso da abin sabulu a hannunta ta ce, Ladidi, waye ya fasa miki leɓe haka? Ko garin tsalle-tsallen ki ne? Hannunta ta sa ta shafo gurin, girgiza kai ta ce, wani ɗan birni ne, kawai babu abin da na masa don zalunci. A'a Ladidi, na san halinki fa. Iya ta faɗa tana murza sabulu jikin soso. Kawai dan na shiga gonar mu shine ya doke ni. Wace gona kuke da ita Ladidi? Iya ta faɗa cike da mamaki. Ranar da za mu wuce kawu ya nuna min gonar tun kafin a gina gurin. Ya ce tasu ce da baban na gane inda kika dosa. Iya ta faɗa tana dirzar jikinta da soso. Ta ci gaba da cewa, Ladidi kin cika fitina, me ya kai ki gurin nan? Yanzu ba gonarsu ba ce domin sun siyar da ita dalilin haihuwarki. Ranar baki ji kawunki yana faɗin wani mai kuɗi ya siya har da ta su Malam Tanimu da Manu ba? Girgiza kai ta ce ni babu ruwana ko sun siyar ko ba su siyar ba. In na ga dama zan je ne. Mai koko ta ce to sai ki kiyaye domin mutanen birni ba daidai suke da na ƙauye ba. Zumbura baki dai ta ce ai ko sai na rama abin da ya min ko shugaban ƙasa ne ya haife shi. Mai koko dai shiru tai domin ba ta so ta tsananta mata kar ta sake guduwa. Kawu Ɗalha kuwa akwai abin da ya ƙudura a ransa kan Ladidi. Sai da ya tabbatar da sun yi bacci sannan ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin mai koko ya nufa. Dama duk ranar da ta yi ibilancin ta to in ta kwanta bacci ba ta motsawa sai gari ya waye. Mai koko ma bacci take sosai, an sha fargaba an gaji. Reza ya fito da ita daga cikin aljihunsa ya kwance ɗaurin ɗankwalin Ladidi. A natse ya shafa sabulu da ruwa ya soma yi mata aski. Babu abin da ya dame shi. Har Ɗalha ya gama aske mata kai bata motsa ba, ya mayar mata da ɗankwalinta ya ɗaure mata kanta kamar yadda ta yi. Ya sunkuya ya tattare gashin da ya zube ƙasa ya zuba cikin leda. Shara ya sa Omo ya wanke hannunsa tas. Ladidi bacci ta sosai da sosai, sam ba da san inda kanta yake. Sai wajen 6:30 na safe ta tashi, lokacin mai koko ta daɗe da tashi tana can tana hidimar hura domin ta ɗaura ruwan koko. Ɗan kwalinta da take laluba kan shimfiɗa ta ɗauka za ta ɗaura a kanta, tana taɓawa ta ji sumul tamkar gwiwa. Hannuwa biyu ta sa tana shafawa, ihu ta koma tana faɗin wayyo mai koko, wani ya aske min kaina. Mai koko ta ajiye icen da ke hannunta da sauri ta nufi ɗakin, tana shiga ta ga Ladidi ta ɗaura hannu a ka tana kurma ihu. Ga kanta sumul babu ƙwallon gashi ko ɗaya. Cikin mamaki ta ce Ladidi waye ya miki kwalkwabo haka? Kafin ta ƙarasa muryar Ɗalha ta katse ta inda yake cewa iya ni ne na yi mata aski saboda in cika rantsuwa, bayan haka kuma da wahalar da ta ba mu jiya shi yasa na yanke wannan hukuncin a kanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da ni Maman Al'amin a cikin tashar mu mai suna Maman Al'amin TV. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.